Shiri.
To muna godiya.
Madalla.
Ka ji shawararsa.
Ya yarda da shawara ta, haka ake yi. In ba koma gidan jiya ba, to haka za ta ci gaba da irin waɗannan abubuwan. Za ka kawai za a je a samu gwanaye ne kawai daga waje kawai a ringa kawo su Najeriya suna buga Najeriya. Na cikin gida kuma a ƙyale su haka, kuma su zama matsala a wajenmu.
To Prof,
Ai shikenan ka buga Pillars ko ka buga Plateau United, shikenan ka ƙure.
Ba wai.
Ba inda za ka tafi kuma ba za ka buga ƙasar ka ba. Ai duk mutumin da ya buga To ka gani.
Kuma ko ka cancanci ka buga. Prof, bari mu ɗan ɗaurayi da maganar gasar Premier ta ƙasa wata aka buga. Ya ka kalli yadda gasar har zuwa lokacin da aka tsaya ta kasance, ya za ka ƙiyasta da yanayin ƙayatarwarta da yadda al'amura suka da alƙalanci da 'yan wasa, ya ka kalle ta a taƙaice Ne Najeriya ta Premier ba?
Na Najeriya? Ai wannan ba abin da za mu ce su masu alƙalan wasa na Najeriya. Ba ma kamar shi chairman ɗin na alƙalan wasa, shi Sharu Ahala. Ya ƙara bunƙasa harkar rashin cin hanci. Kasan cin hanci shine ke jawo matsaloli da yawa a harkar wasanni a Najeriya. Ga masu club club suna ba da cin hanci, alƙalan wasa suna karɓar cin hanci, su ma masu gudanarwa suna karɓar cin hanci. To shi ya ja mana wannan matsalolin da muka samu na baya. Amma yanzu babu wannan, alƙalin wasa da ya karɓi, an sa EFCC ma suna monitoring ɗin, suna bin sahunsu, ana bibiyar su, ana duba ainihin account ɗinsu ko wani kuɗi sun shiga wanda bai kamata ya shiga cikin account ɗinsu.
Suna bibiya, eh. Su shiga,
To shi yasa suke tsoro yanzu alƙalin wasa da wahala kaga ya fito ya karɓi kuɗi a hannun club club. Shi yasa kaga suke fitowa su buɗe wasa 50-50. Mai rabo ya ci. Shi yasa yanzu yawanci za ga cewa sai da Pillars sai sati 13 tana ci gida da waje.
Ba a ci ta ba.
Ba ci ta ba. To in ba don saboda wannan canjin da aka samu na alƙalan wasa da aka samu a Najeriya, to shi ya kawo wannan ci gaban da muka samu.
Kuma kusan duk ba ƙungiyar da ba a je an ɗau maki a gare ta ba.
Ba ƙungiyar da ko muna an zo an ci mu sau biyu aka.
Sau biyu haka.
Jigawa sun ci mu, Lobi sun ci mu. Mu ma mun fita mun je mun yo draw, mun ciyo waje Pillars.
Akwa Starlet, eh.
Akwa Starlet. To kaga haka ƙwallon An yi draw a Lobi.
An yi draw a Lobi.
Lobi sun zo sun ci mu, mun je mun bugo draw a To haka harkar wasanni ya kamata ya zama to.
su Plateau. To Prof, saboda ƙuracewar lokaci dole a nan za mu gintse tabarmar shirin. Sai dai Prof, muna yawan nan gaba za mu sake kira, tunda a fannin naku mai faɗi ne, mu sake kira a kuma tattauna a wani ɓangaren da.
Insha Allah.
Masu Masu kallo, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muka tattauna da babban malami daga Jami'ar Bayero, Farfesa Musa Garba Yakasai da aka fi sani da AA.
Na gode.
Ba mu ma taɓo batun yadda ita kalle da sama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta
Works Golden Star.
Wanda suka fafata da su ƙungiya irin su Racca Rovers.
Haka yake.
To a nan gaba insha Allah in dama ta samu za mu sake kira a kalli shi kuma irin wayancan ɓangarorin.
Insha Allah, na gode.
Ni masu kallo, Usman Shehu Balaci ɗan gurasa na shirye-shirye na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Yadda za a shiga shafinmu na Twitter a waya. Da farko za a buɗe application na Twitter, sai a shiga wajen search, sai a rubuta Rahama TV. Ku jira ya buɗe. Za a ga alamar follow, sai a danna. Za a ga shirye-shiryen Rahama TV.
Rahama TV, farin cikinmu shi ne burinmu.